Wannan dalili ne yasa kawai na karatu an zo nan mai bayani. Amma yanzu ko ai sulhu ko kada Allah ya sa duk wasu ɗaya a wajen mu. Ko kuwa? Yawa, dama mun faɗa mun ce komai yana da lokaci. Mu yanzu wata sabgar za mu shiga. Eh, wannan yanzu mun yi fakin ɗin ta yanzu. Eh, ba ta ita muke ba. Eh.
Wani yana nuna mana ke da cewa ma'ana ko da ɗan ta'adda zai halitta a sulhu, ko da zai ga wasu dokokin da zai jama'a za su samu salati.
A'a, ai abin da ake kallo kuma me dalilin shigan mu cikin matsalolin? Babu wanda zai ɗauki matarsa da ‘yarsa da uwarshi ya kai shi asibiti ai shekara ɗaya, kullum yana ganin ciwo ƙaruwa yake, ba zai yi tunanin ya canza wani method ba. To matsalar nan yau shekara 10 sha wani abu. Wani shi a cikin fitinan nan. Kuma kowa ya san ba sauƙi take yi ba a lokacin, ƙaruwa take. Ke sa muka ga to bari wannan hanyar mu gwada ta. Eh? Mu ga meye za ta yi. Ko muka gwada, har yanzu jihar Kaduna gurare da dama da take zaune lafiya. Amfanin wancan abin ne aka ci gajiyar shi. Eh? Mutane kawai mutum ana shigantaka a ƙasar nan, malam. Wai malam, kai da kake zuwa ka ga fitina da idanka. San komai ba. Akan matsalar tsaron nan ya dogara ne kawai fa da abin da gidajen jaridu suka buga. Sai ka ga wai an gayyato shi. Wai kai za ka zauna akan kujera kana kallon shi, wai shi zai maka bayani akan harkar tsaro. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya kiyamu, mun gama. To dan haka sai da ya fakara da bihi, sai suka ɗauke shi suka tafi da shi hatta balaga bihi Zulhulaifa, sai da suka kai Zulhulaifa. Fa nazalu, sai suka sauka, ya akuluna min tamrin lahum, dan su ci dabino. Fa qala Abu Basir, sai Abu Basir ya ce li ahadar rajulaini, ga ɗaya daga cikin mutane guda biyu da suka zo da shi, wallahi inni la ara sayfaka hada ya fulan jayyidan. Yace wani, wallahi takobin nan naka na ga yana da kyau. Fastallahu al-akharu, cikin mutanen guda biyu sai ya zare takobin. Fa qala, sai ya ce ajal, eh haka ne, takobin nan nawa na da kyau. Wallahi innahu la jayyidun, kikkiawa ne, laqad jarrabtu bihi summa jarrabtu, wannan takobin na gwada shi, na sake gwada shi. Fa qala Abu Basir, sai Abu Basir ya ce arini anzur ilaihi, to da Allah ko zaka bani takobin in gani? Fa amkanahu minhu, sai ya ɗauki takobin sai ya bashi. Fa darabahu hatta barada, da ya samu mutum ɗaya daga ciki yadda kai da takobin, to nan take ɗaya sai ya mutu. Wa farra al-akharu, ɗayan da ya rage sai ya gudu, hatta atal Madina, ya dawo Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa dakhala al-masjid ya adu, ya shigo masallaci yana sauri. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce hina ra'ahu, lokacin da ya gan shi sai tsoro. Falamma intaha ila annabi, lokacin da ya je wajen manzon Allah, qala, sai ce qutila wallahi ilaihim summa anjani Allahu minhu, ka ɗauke su ka bayar da ni, ni kuma Allah ne ya tsaratar da ni. Qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce wail, wato wailu ummihi, wannan kalma ce ta at-ta'ajjub ahadun. Yace wannan inda wani na tare da ka, ai daga nan sai ka kunna wutar fitina ta yaki. Falamma sami'a zalika, lokacin da ya ji wannan, annahu Arafa, sai ya san cewa annahu sai rudduhu ilaihi, har yanzu in dai yana Madina, in zai dawo annabi sai ya sake bayar da shi, an koma da shi. Fa kharaja, sai shi Abu Basir sai ya fita, hatta ata sifal bahar, sai da ya je wajen wani bakin teku ya tsaya. Wanfalata Abu Jandal bin Suhail min al-mushrikin, sai shi ma Abu Jandal da aka bayar da shi dan a koma da shi Makka, shi ma ya kubuce da hannun shi. Dan Suhail ne wanda ya zo ya sa hannu daga ɓangaren Quraysha. Falahiqa bi Abi Basir. To inda Abi Basir ya gudu can bakin teku ya je ya zauna, sai shi ma ya je ya samu Abu Basir a can gurin. Kaga sai suka zama su biyu. Fa ja'ala la takhruju min Quraish rajulun. To daga nan ne sai zaman to duk wanda ke Makka wanda aka takurawa, saboda annaba alƙawarin da kuna bi'irin, sai zamanto ba za su ji wani ayari na Qurayshawa ba. Kharajat li Quraishin ila Shami, Illa ataradu laha, da sun ji labarin ga wani ayari na kasuwancin Qurayshawa ya zo, su wayannan mutanen da suka je suka taru a wannan bakin teku sai su tare. To kaga yanzu tunda ba sa Madina, suna wani guri ne, duk kuma wanda yanzu zai hijira bai zuwa Makka, can yake tafiya, dan ya san in ya zo Makka Annabi zai ba da shi. Manzon Allah ya fita ko bai fita ba? To wa'annan jama'ar da suka je suka taru a gurin, to sai suka zama barazana ga kasuwancin Qurayshawa. Kaga ko daga lokacin da aka tare hanyar da za ku shiga ko ku fita da harkar ku ta kuɗi, ai kaga an samu matsala. Fala sai ya zamanto faqataluhu wa akadu amwalahum, sai su karɓi dukiyar da suka taho da ita. To Qurayshawa da tafiya ta yi tafiya, kuma duk wanda ya bar Makka sai ya can, ba zai Madina ba. Fa arsalat Quraysh ila an-nabi tunashiduhu billahi war rahim. Haɗa shi da Allah da zumuncin da ke tsakaninsu. Lima arsala ila Abi Basir wa ashabahu, cewa ya aikawa Abu Basir da mutanen shi da suka taru a can wajen. Faman atahum minhu fa huwa aminun, cewa daga yanzu duk wanda ya zo gurin su yanzu yana cikin aminci. Dan Allah a daina tare musu ayari na dukiya. Fa arsala annabi sallallahu alaihi wasallama ilayhim, sai annabi ya aika musu. Yace to yanzu shikenan kuna cikin aminci. Ga yadda ta kaya, amma ku kuma ku daina taba ayarin su na dukiya idan ya zo gurin. To shine malam ya ce wa shahidu min hadhihi al-qissa ma ta'arrada lahu Abu Basir, abin da Abu Basir, ku duba fa, ya samu ya gudu daga Madina, daga Makka ya tafi Madina, amma saboda iskancin kafiri, walakin Allah, sai dai Allah ja'ala lahu faradan wa makharajan, Allah ya sanya masa mafita. Wa idza kana lirrasul wal mu'minina quwwatan, idan masu imani da annabi suna da ƙarfi, wa tasaddaw lil mujrimina, ya zamanto suna iya fito na fito da mujriman nan, to laja'u, sai su sake canza wata hanya. Wannan dalili ne yasa kawai na karatu an zo nan mai bayani. Amma yanzu ko ai sulhu ko kada, Allah ya sa duk wasu ɗaya a wajen mu ko kuwa yawa. Dama mun faɗa mun ce komai yana da lokaci. Mu yanzu wata sabgar za mu shiga. Eh, wannan yanzu mun yi fakin ɗin ta yanzu. Eh, ba ta ita muke ba. Eh.
Wani yana nuna mana ke da cewa ma'ana ko da ɗan ta'adda zai halitta a ismi, ko da zai ga wasu dokokin da jama'a za su samu sana'a.
A'a, ai abin da ake kallo kuma me dalilin shigan mu cikin matsalolin? Babu wanda zai ɗauki matarsa da ‘yarsa da uwarshi ya kai shi asibiti ai shekara ɗaya, kullum yana ganin ciwo ƙaruwa yake, ba zai yi tunanin ya canza wani method ba. To matsalar nan yau shekara 10 sha wani abu. Wani tashi a cikin fitinan nan. Kuma kowa ya san ba sauƙi take yi ba a lokacin, ƙaruwa take. Ke sa muka ga to bari wannan hanyar mu gwada ta. Eh? Mu ga meye za ta yi. Ko muka gwada, har yanzu jihar Kaduna gurare da dama da take zaune lafiya. Amfanin wancan abin ne aka ci gajiyar shi. Eh? Mutane kawai mutum ana shigantaka a ƙasar nan malam. Wai malam, kai da kake zuwa ka ga fitina da idanka. San komai ba. Akan matsalar tsaron nan ya dogara ne kawai fa da abin da gidajen jaridu suka buga. Sai ka ga wai an gayyato shi. Wai kai za ka zauna akan kujera kana kallon shi, wai shi zai maka bayani akan harkar tsaro. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu, mun gama da ai sulhu yanzu da kada ai duk wasu ɗaya. Eh? Mai rabon ganin baɗi zai gani. Eh, wahala ba ta kashe ɗan magi sai dai ta takure mai fata kai wallahi. Ko kuwa a ina abu yanzu wallahi wata sabgar za mu shiga, wannan mun ajiye ta. Yawa. In mun dai muna da alfarma, in wani abu ya taso ma buga mu nemi alfarma mu ci ai. Kuma akwai guraren da muna da alfarma. Yawa, in haka kake so ka jawa shikenan ba yanzu mun riga mun gama, mun yi gaba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Amma dai wannan keken bera da malamai suka dora mutane a kai, suka yi idlaqin cewa kawai ba a sulhu da ɗan ta'adda ba tare da tahdidi ba, sannan kuma duk suna zaune a gari.
Ba kuma wanda ya tashi ya je ya kawo ma al'umma wata mafita. Yanzu ku kalla abin da ke faruwa a Sabon Birni. Eh, damuna ta zo, duk wanda ke ganin bidiyon abin da ke faruwa zai ɗaga maka hankali. Ba mu da wani option ne lokacin da muke ganin za mu iya rage ma al'umman nan damuwa sai ta wannan hanya. Inda a ce hanyar da mutane suke magana tana magance matsalar 100%, me yasa kafin mu ɗauki matakin ba a magance ta ba? Kuma yanzu da muka daina shi kenan sai aka magance ta ta wannan hanya. Kuma duk wanda zai yi adalci ya san cewa ɗabi'ar yaƙi a duniya, in an fara ta, daga ƙarshe ba ta ƙarewa a yaƙin, sai an zauna sannan take ƙarewa. Mutum yana Najeriya yanzu yana kallo an yi sulhu, an zauna, an rattaba yarjejeniya da Iran da Amerika da Isra'ila. Wanda yake goyon bayan wancan ya yadda abin da suka yi daidai ne, shi kuma zai dawo Najeriya ya ce maka ba a sulhu da ɗan ta'adda. Eh, in dai ba Yahude, wa'annan Isra'ilan da suke zuwa su jefa mutane bam babu ka'ida ba su zama 'yan ta'adda ba, to ni ban san wani ɗan ta'adda a doron ƙasa ba. In ba kashe mutane ba ne shine ta'addancin? To duk kisan da ake yi ya kai kisan da wa'annan mutanen ke? Eh, amma ana zuwa je a zauna a sulhu da su ko ba yi? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mun riga mun wuce wannan yanzu. Yawa, saboda haka kaga mai zagi sai ya zagi. Wannan karatun yanzu an tsallake shi, komai yana da lokaci. Yawa, yanzu karatun siyasa za mu shiga yanzu. Eh, karatun siyasa za mu shiga tunda ita take zuwa. Saboda haka wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi.